Kullum kuna ji ana damun ku blood group genotype, blood group genotype. To shin menene blood group da genotype ɗin nan? Salamu alaikum, sunana Dr. Maryam. A wannan bidiyon za mu yi bayanin menene blood group. Amma kafin mu fara, ku ɗan ɗauki sakan ɗaya ku yi subscribing to channel ɗina idan kuna son ci gaba da kawo muku shiri irin haka. To shin menene blood group? Wato yanda Allah ya halicci ɗan adam, ƙwayoyin halitta ne, a likitance muke ce musu cells, suke haɗuwa su gina mutum. Waɗannan ƙwayoyin halittan su ne suke ɗauke da DNA ɗinmu, wato genes ɗinmu, kuma wannan DNA ɗin ne shine yake bambanta ɗan adam. Shi yasa zaka ga babu mutane biyu sak iri ɗaya a duniya. Kuma shi yasa za ku ga yan biyu suna ɗan kama, saboda wannan DNA ɗin da yake cikin ƙwayoyin halittan sun suna kama da juna. To su waɗannan ƙwayoyin halitta akwai su a ko'ina. Akwai ƙwayoyin halittan da suke haɗuwa su gina ƙwaƙwalwarmu, akwai ƙwayoyin halittan da suke haɗuwa su gina jininmu, akwai ƙwayoyin halitta kala-kala. Idan ana maganan blood group, ana maganan ƙwayoyin halittan da suke haɗuwa ne su gina jininmu. Bari mu kalli yadda Allah ya tsara mana jininmu. In aka duba jinin ɗan adam aka kakkasa shi, za a ga mafi yawancin jinin, wato 55%, ruwa ne na cikin jini. Bayan ruwan da ke cikin jinin nan, akwai ƙwayoyin halitta kala uku da suke haɗuwa su gina jini. Na farko shine red blood cell. Waɗannan red blood cell ɗin na farko su suke ba wa jini jan kalan shi, sannan su ko aikin su ne idan mun yi numfashi mun sheƙa oxygen, su ɗauki oxygen ɗin nan su kai sauran ɓangaren jikinmu su ba da oxygen ɗin. Idan jikinmu ya yi amfani da oxygen ɗin, yakan dawo da carbon dioxide ya dawo mu waɗannan red blood cells ɗin su dawo da shi huhu mu fitar. Ƙwayoyin halitta kala na biyu shine white blood cell. Wa'innan kuma su ne ƙwayoyin halittar da suke taya mu faɗa da cuta a cikin jikinmu. White blood cells ɗin nan su ne suke haɗuwa mu kira su immune system. Sannan na uku akwai ƙwayoyin halittar da muke ce musu platelets. Waɗannan su ne ƙwayoyin halittar da idan mun ji ciwo ko mun ɗan yanka suke zuwa su nana wajen domin jini ya daina zuba, wajen ya samu ya warke. Kamar yadda muka faɗa, muka raba jini, mafi yawan jini, wato 55%, ruwa ne. To bayan wannan ruwan kuma up to 45% red blood cells ɗin nan ne. Sai kuma ɗan remaining 1% ɗin da white blood cells da platelets ɗin nan ne da wasu sauran abubuwa suka cika. Waɗannan ƙwayoyin halittar suna zuwa daga ɓargo ne. Idan kun san ɓargo, bone marrow muke kira. A wajen ne ƙwayoyin halittar da suke haɗa jini suke rabuwa, su rabu, su rabu, sannan su zuba cikin jini. To in ana maganan blood group, ana maganan specifically, wato musamman wannan red blood cell ɗin ne. Shi blood group kawai kalan jinin mutum ne. Kamar yadda muka ce, ana gano kalan jinin mutum daga waɗannan red blood cells ɗin ne. Kuma yadda ake gane blood group ɗin mutane, akwai wasu abubuwa da suke kan red blood cell ɗin nan kala-kala waɗanda su ne suke bambanta blood groups. Waɗannan abubuwan da suke saman red blood cell ɗin ana kiransu protein ne, kuma proteins ɗin kala-kala ne, su ne suke bambanta red blood cells ɗin, su bambanta blood groups ɗin. Bari mu ɗau misali da ɗan wake. Za ku ce me haɗa blood group da ɗan wake kuma? To ni dai yau na ce da ɗan wake za mu yi bayani. Kuma a ba yunwa nake ji ba. Bari mu ɗauki ɗan wake mu ce kamar ɗan wake, zallan ɗan wake shine red blood cell ɗinmu. Akwai mutanen da za su iya ɗaukan ɗan waken nan su burbuɗa zallan gishiri a kai. Misali kamar a ce wannan gishirin da aka barbaɗa akan ɗan waken shine protein kala ɗaya. Waɗannan bari mu ce musu su ne blood group A. Akwai kuma wasu wanda za su ɗauki ɗan waken nan amma ba gishiri za su zuba ba, za su ɗan barbaɗa magi ne akan ɗan waken su. So kun ga wannan magin shi ma kamar wani protein daban ne. Waɗannan bari a ce musu mutane masu blood group B. So proteins ɗin nan akwai type A proteins da kuma type B proteins. Group na uku kuma akwai wanda za su ɗauki ɗan wake, za su zuba gishiri kuma za su zuba magi. Kun ga sun haɗa duka biyu kenan ko? Waɗannan bari mu ce musu blood group AB, wato sun haɗa type A proteins da kuma type B proteins. Sannan za a iya samun mutanen da kawai su wannan ɗan waken haka za su ci shi gabza, babu komi a kai haka. To waɗannan kun ga babu komi akan ɗan waken su, babu komi akan red blood cell ɗinsu, ba wani protein. Waɗannan su ne ake ce musu blood group O, wato babu komi kenan akan red blood cell ɗinsu. Kun ga dai a taƙaice mutanen da suke da type A proteins akan red blood cell ɗinsu za a ce musu blood group A. Waɗanda suke da type B proteins akan red blood cells ɗinsu za a ce musu blood group B. Waɗanda suke da A da B duka akan red blood cells ɗinsu su ne ake ce musu mutane masu blood group AB. Waɗanda red blood cells ɗinsu kuma ba komi a kai shine ake ce musu mutane masu blood group O. To shin menene amfanin blood groups ɗin nan? Me yasa Allah ya halicce mu blood groups daban-daban? Kamar yadda muka faɗa, blood group bambanta jini yake yi. Kuma hakan yana da mahimmanci domin yadda Allah ya tsara jikinmu, duk abin da jikinmu ya gani a cikin jini in bai gane shi ba, attack yake kaiwa, wato hari yake kaiwa. Hakan yana nufin mutanen da blood group ɗinsu A ne ba za a iya ƙara musu jini ba sai daga 'yan uwansu masu blood group A ko kuma masu blood group O.
Abin da yasa za a iya ba su jinin masu blood group A shine jikinsu shi ma blood group A yake da shi, ya riga ya san blood group A, ya riga ya saba da waɗannan A proteins ɗin. So ko da an ba su jinin wasu masu blood group A, ko ya ga wannan protein A ɗin ba zai komai ba, saboda ya riga ya san meye wannan. Kuma abin da yasa za a iya ba wa mutane masu blood group A jini daga mutane masu blood group O shine, mutuna me muka faɗa akan blood group O? Su ba su da komi akan red blood cell ɗinsu. So ko an ba wa mutane masu blood group A blood group O, dan jinin O ɗin ne ya shiga cikin jikinsu, jikinsu zai duba ya ga to ai ba komi akan wannan abun ma, ni ba sai na ɗaga hankali na ba. So idan muka yi using wannan logic ɗin, kun ga za a iya cewa masu blood group O su general donors ne, za su iya ba wa kowa jini. Amma matsalan shine su ba za su iya karɓan jini daga kowa ba sai yan uwansu masu blood group O. Me yasa? Saboda jinin su bai da komi akan red blood cell ɗinsu, so jikinsu bai san wani protein ba. In ka bashi blood group A mai A protein, matsala ne. Idan ka bashi blood group B mai B protein, matsala ne. Sannan ka bashi blood group AB mai A da B din duka matsala ne, saboda jiki kai hari zai. Masu blood group B kuma za su iya karɓan jini daga yan uwansu masu blood group B, sannan za su iya karɓan jini daga masu O. Kamar yadda muka yi bayani, za su iya karɓa daga B saboda jikinsu ya san me B, ba zai kai hari ba. Sannan za su iya karɓa daga O saboda ba komi akan O ma da jiki zai kai hari akai. Masu blood group AB kuma su general recipients ake ce musu, za su iya karɓa daga kowa saboda jikinsu ya san protein A kuma jikinsu ya san protein B. So za su iya karɓan jini daga masu blood group A, za su iya karɓan jini daga masu blood group B, za su iya karɓan jini daga masu AB, sannan za su iya karɓan jini daga masu O, saboda duk wani irin kalan jini ka ba su, jikinsu yana da komi, ya riga ya san shi, ba zai kai hari ba. Amma fa su waɗannan masu blood group AB din, su ba za su iya ba wa kowa ba kuma sai yan uwansu. Yasa? Saboda idan ka ɗauki blood group AB ka ba ma mai A, matsala ne. Me yasa? Saboda mai AB yana da A da B. Ka bayar ma mai A wanda shi bai san wannan B din ba, ka ɗauki blood group mai A da B ka ba wa mutum mai A, jikin shi zai kai hari, saboda wannan jinin da ka ba din akwai B a ciki, kuma shi jikin mutum bai san me wannan B din ba, zai kai hari. Mutum mai AB ba zai iya ba wa mutumin da jinin shi blood group B bane. Me yasa? Saboda wannan AB din zai zo tare da A, jiki zai kai hari mai A. Sannan mutum mai AB ba zai iya bayar ma mai O ba. Me yasa? Saboda mai O shi bai ma san komai ba. Ka ɗauki da A da B duka ka dura mishi, me zai faru? Bala'i. Mu yi bayani fa, bari mu ga bayanin ta zauna, bari mu ɗan yi quiz. Ga ko za ku iya ansa waɗannan tambayoyin. Na farko, wani blood group ne zai iya karɓan jini daga mai blood group A kuma ya karɓa daga mai blood group O? Ansan shine blood group A. Na biyu, wani blood group ne zai iya karɓan jini daga blood group B kuma ya karɓa daga blood group O? Blood group B. Na uku, wani blood group ne zai iya karɓa daga kowa amma kuma shi ba zai iya bayarwa ba, sai dole ma ɗan uwan shi? Wannan shine blood group AB. Sannan na huɗu, wani blood group ne zai iya ba da kowa amma kuma shi ba zai iya karɓa ba, dole sai daga ɗan uwan shi? Wannan shine blood group O. In har kun ci waɗannan tambayoyin, to masha Allah, gaskiya kun gane bayanin. So yanzu da taƙaice kusan menene blood group. To wata rana ana maganan blood group, za ku je ana maganan A positive, A negative, B positive, B negative. To menene wannan positive da negative ɗin da ake bayani? Waɗannan wasu extra proteins ne kuma da ake ce musu rhesus factor. Wato banda A da B proteins ɗin da za su iya bambanta blood groups, akwai kuma wani extra protein da ake cewa rhesus factor da yake daɗa bambantawa ko positive ne ko negative. Mutane masu rhesus factor ɗin nan ana ce musu positive blood group, waɗanda ba su da rhesus factor ɗin nan kuma ana ce musu negative blood group. Bari mu koma ɗan wake mu yi misali da shi. A ce kaman ka ɗauki ɗan wake ne, ka zuba gishiri, ka barbaɗa man gyaɗa a jiki. Wannan man gyaɗan shine zamu ɗauke shi kamar rhesus factor ɗinmu. So kun ga wanda ya ɗauki ɗan wake ya barbaɗa gishiri ya zuba man gyaɗan shi, yana da blood group A positive kenan. Wanda kuma kawai ya ɗauki ɗan waken shi ya zuba gishiri ba man gyaɗa, za a ce mishi A negative. Wanda ya ɗauki ɗan waken shi kawai ya zuba man gyaɗa bai saka komi ba, za a iya ce mishi O positive. In kuma ya ci ɗan waken shi haka gaya ba man gyaɗa ba komi, shine za a ce A negative. Za ku iya applying wannan rule ɗin to all of the blood groups. Kamar mutum ya ɗauki ɗan wake ya zuba magi da man gyaɗa, za a iya cewa blood group B positive. In ya zuba gishiri da magi da man gyaɗa duka, za a iya cewa AB positive. Duk waɗannan fa kawai ana haifan mutum da shi ne. Wannan rhesus ɗin is either kana da shi ko baka da shi, kuma ba wai masu shi sun fi marasa shi bane, kawai halitta ne, babu jinin da ya fi wani. Mai blood group A positive ba wai ya fi mai A negative lafiya bane, mai B ba wai ya fi mai A lafiya bane, mai O ba wai ya fi mai A lafiya bane. Kawai wannan Allah ne ya bambanta jinin mu.
As part of halitta. Na biyu, abubuwan da ya kamata ku sani shine blood group baya hana aure. Wannan genotype ne ake dubawa kafin ya yi aure. Amma kuma bayan an yi aure, wajen haihuwa akan dan kalla blood group, musamman idan mama ba ta da wannan rhesus factor din, ma'ana a ce kamar ita irin A negative ne ko B negative, ta zo ta auri mutum da shi kuma yana da rhesus factor ɗin nan, kamar a ce shi A positive ko B positive. To issue din shine idan mama negative ce, za ta iya samun baby mai positive, kuma kun ga jikinta bai san wannan ba, bai san me rhesus ba. All of a sudden ta zo ta samu jariri mai positive, haka kuma zai iya jawo matsala dan jikinta zai iya kai hari ma jaririn, abinda muke cewa hemolytic disease of the newborn. Hakan za ku ga yara suna ta komawa an haife su, ko kuma ciki ya ta zubewa, ko kuma a haifi yaro da jaundice, ko kuma a haifi yaro ba jini, matsaloli dai da yawa. Ɗin abin shine idan an san blood group din mace negative ne, za a iya sa ido kuma za a iya bata wani allura in tana da ciki. Shi yasa ake so mutane su san blood group din su, musamman wajen haihuwa. Amma fa in baba ne negative, ba matsala idan dai har mama positive ne, saboda yaron ko positive ne ko negative, jikinta ya riga ya san wannan rhesus din, so shi ba zai kai hari ba. To yanzu dai kusan komi akan blood group insha Allah. Yanzu magana shine, tsakani da Allah, mutane nawa ne a cikin ku suka san blood group ɗinsu? Yanzu dai sai ku yi amfani da wannan bidiyon as opportunity, ku tashi ku je a duba muku blood group ɗinku. Waɗanda suka san blood group ɗinsu kuma su gaya mun a comment section below. Ku gaya mun menene blood group ɗinku, in ma kun san genotype ɗinku duka ku haɗa. Bari in fara da ni, ni blood group ɗina A positive ne. To yanzu ku menene naku? A taƙaice dai wannan shine blood group. Genotype insha Allahu za mu yi bayani a next video da zan sake next week ran Juma'a insha Allah. Kafin nan, thank you for watching. Idan kun ƙaru da video ɗin nan, ku mun liking, ki comment, sannan musamman kar ku manta ku yi subscribe, saboda subscriptions ɗinku ne zai bani ƙarfin gwiwa na ci gaba da kawo muku irin wannan shirin. Thank you for watching. I'll see you next time insha Allah.